كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innal ladhina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka kafirce wa shari'ar musulunci, sawa'un alaihim, daidai ne gare su, a anzartahum, an musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko an ƙyale su babu gargaɗi, la yu'minun, ba za su ba da gaskiya ba, ba za su yi imani, imani na ƙwarai ba. Wannan ayar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da ita, kamar yadda kuka ji, ita ce aya ta 6. Shine farkon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana game da kafirai. Ayoyi da muka karanta na baya gaba ɗayansu sun yi magana ne akan abin da ya shafi muminai. Kasancewar mumini al'amarinsa a fili yake, sai aka yi bayaninsa a takaitattun ayoyin da suka gabata da siffofinsu da duk abin da ya dace nasu. Waɗannan ayoyin kuma da malam ya karanta mana guda biyu su ne wanda suka yi magana akan kafirai. Kasancewa shi ma kafiri al'amarinsa a fili yake, kana gani kaifi ɗaya ne, dama shi bai imani ba, bai ba da gaskiya ba, bai yi kaza ba, saboda haka ba shi da wahalar fahimta da kuma wahalar ganewa. Ina fata an gane. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce. Malamai suke cewa wannan ana magana da kafirai wanda suke na zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya yanke musu hanzari, aka saukar da ayar cewa ba za su musulunta ba, ba za su yi imani da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ko da sun ce sun yi to ƙarya suke, domin ba su da rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane karatu. Haka duk kafirin da yake da irin ƙudurinsu a yau, shi ma hukuncinsa kenan, shi ma mazaunin da yake ciki kenan. Ba zai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai karfafe shi ya samu ya tuba ya shiga cikin ainihin musulunci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Kai musu gargaɗi da rashin gargaɗi a gurin su daidai ne. Ma'ana ko a yi musu wa'azi ko kana yi musu wa'azi, to duk ɗaya ne wannan a gurin. Rashin wa'azi ba zai sa su musulunta ba, kamar yadda yin wa'azi ma ba zai sa su musulunta ba. Saboda wani abu da Ubangiji subhanahu wataala zai gaya mana wanda su suka ainihin tsururutar wa kansu, shine kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Duk irin ayar da zaka zo musu da ita, duk irin abin da zaka kawo musu, ba za su shiga musulunci ba, ba za su karɓa ba. Don sukan zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ce ayi kaza, ya faru za mu musulunta, ya faru kuma su ki musulunta, su ce bokanci ne, su ce tsafi ne. A yi kaza, su ce ina, tsafi ne, ba za mu musulunta ba, za mu yi kaza ba, haka da sauran. Ina fata an gane. Har zuwa lokacin ma da suka zo suka tsiye Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa in dai kai manzo ne daga gurin Allah kake, to wata ya sauko ya tsage mu gani a gaban mu, a yi kaza, a yi waye da sauran. Wata ya sauko ya tsage, duk abin da suka nema ya faru, suka ce tsafi ne. Shine Ubangiji yake ba mu labarin iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Alama ce ta tashin alkiyama cewa alkiyama ta gabato saboda ainihin tsagewar. Duk dai abin da suka Yi kaza, sai ya yi kaza, sannan zai shirin kaza. Alama ce ta cewa ba rabo. Ina fata an gane, alama ce ta cewa babu rabo. Shi ne abin da malam ya kadari yake cewa kada mutum ya ce hatta ya hadini Allah, kawai mu za mu zauna Allah zai shirye mu har zuwa lokacin da Allah ya yarda da mu sai mu ya ce wannan alama ce ta rashin rabo, alama ce ta tabewa da ainihin rashin rabo. Ubangiji subhanahu wataala ce la yu'minun, ba za su yi ainihin imani ba. Malamai sun tattauna akan cewa faɗin Allah innal ladina kafaru a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Suka ce wannan ayar za a iya ɗaukar ta a haka cewa innal ladina kafaru a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, sai ya zama sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, sai ta zama jumla i'tirafiyya, ma'ana innal ladina kafaru la yu'minun, waɗanda suka kafirce ɗin nan na zamanin annabi na kaza ba za su yi imani ba, la yu'minu. Sai zama a anzartahum am lam tunzirhum, sai ta zama jumla i'tirafiyya. A larabci ana faɗan wata jumla sai a ce jumla i'tirafiyya. Ita jumla i'tirafiyya ita ce jumlar da in ta zo ma'ana za ta cika, in ba ita ma'ana za ta fita. Misali ka ce qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, kaga wannan sallallahu alaihi wa sallama jumla ce i'tirafiyya, ba ta da ma'ana, ba ta cikin qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Daga nan kuma sai ka ji an fara ainihin faɗin hadisi. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana dalilin da yasa cewa ba za su musulunta ba. Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, hakika Ubangiji subhanahu wataala ya yimke, ya rufe zukatansu, wa ala sam'ihim, haka jin su shi ma an rufe shi, ba zai iya jin gaskiya da niyyar ya aiki da ita ba. Wa ala absarihim gishawa, haka idanunsu maganansu su ma rufi ya zo ya rufe, ba za su iya kallon gaskiya da niyyar su yi aiki da ita ba. Walahum azabun azim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, Imamu Mujahid, ya tattauna akan wannan cuta ta zuciya. Kun san zuciya tana yin rashin lafiya, da kuma rashin lafiyar zuciya ba ta da magani sai musulunci. Bambanci tsakanin zuciyarka da ta kafiri, kai taka akwai imani, akwai musulunci, saboda haka za ta rinka samun sauƙin rayuwa. Shi kuma ta kafiri babu musulunci ba imani, ba zai rinka samun sauƙin rayuwa ba. Koyaushe zai rinka jin ta tuku-tuku, ba daɗi, takura da matsala da komai. Haka kuma ɗin a cikin duk wanda ya fi ka kusanci da Allah, ya fi ka biyayya ga Allah, shi ma zai fi ka nutsuwa, zai fi ka jin daɗi, zai fi ka kaza. Shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukatu suke nutsuwa, suke samun daɗi, suke samun kaza. Saboda me? Natijar cewa ana ambatan Allah subhanahu wataala, ana zikiri, ana karanta Qur'ani, ana kaza kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Yake cewa ita wannan rashin lafiya ta zuciya mataki mataki ce. Mataki na farko shine mataki na arran, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibu. Abinda suka kasance suna tsururuta na laifi shine yayi tsatsa a cikin zuciyarsu. Wannan shine mataki na cuta ta zuciya. Wasu suka ce ma'anarsa a shak, ya zama zuciyar sai ka ji ta fara haka haka, ta fara kokonto, ta fara haka haka da wasu abubuwa na shari'a. To alama cewa wannan rashin lafiyar ta fara shiga cikin zuciyar. Mai imani da ya ji haka sai ya maza ya wa kansa faɗa, ya maza ya tashi ya koma kan daidai, ya koma biyayya ga Allah subhanahu wataala, ya koma tafarki na daidai, ya nemi azkar da sauran abubuwa wanda za su masa maganin wannan cuta wacce take a cikin zuciyarsa. Ina fata an gane. Bayan nan sai ya kai mataki na a talab, sai ya zama zuciyar ta samu matsala. Wani lokacin ma ɗin sai ta, wani lokacin kuma sai ta buɗe, wani lokacin zai ji gaba ɗaya ya yi fitar da kansa, ya ƙi kaza, ya ƙi waye da sauransu. Ina fata an gane. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku wanda ya fi kowanne muni shine ikfal, sai zama gaba ɗaya an katama Allah, Allah subhanahu wataala ya rufe ainihin zuciyar, sai zama ba ta buƙatar ta ji wani alkhairi, ba za ta karɓi wani alkhairi ba da niyyar ta yi amfani da shi. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wajibi ne mutum ya yi.
Ya ga ya gyara zuciyarsa, ba ta da wannan amrad na qulub wanda suke bujurowa a cikin zukata su ainihin lalata ainihin zukata. Ina fata an gane. Hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a cikin littafin Imam Bukhari. Imam Bukhari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana shi mumini a duk lokacin da ya aikata wani aikin alkhairi, to wani ruwa yakan ɗigo daga sama ya ɗarsu a cikin zuciyarsa fari, yana ƙaruwa, ruwan yana ƙaruwa, zuciyarsa tana ƙara samun nutsuwa da kusanci da Allah. Haka a duk lokacin da yake saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ruwan yakan ɗigo daga sama shi ma ya ɗigan masa a cikin zuciya, sai ya rinka rina zuciya. Idan ya ƙare a ɗigo, in ya ƙare a ɗigo, idan ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai bakin ya kankare. Idan bai tuba ba, haka zai ta taruwa a cikin zuciyarsa har sai wannan abun ya masa tsatsa. Shi ne za ku ga mutum a matakin farko ana yin laifin yana jin ba daɗi, har ya zo ya daina jin haushi, har ya zo ya daina wa'azi, har shi ma sai ya zo ya fara aikata. Ina fata an gane. Haka wannan shine yadda kafirci da barna yake ainihin shiga cikin zuciyar mutum, sai ga gaba ɗaya ya lalata zuciyar, baya jin kunyar kowa. Yanzu wanda ba musulmi ba a Ramadana zai iya tafiya yana cin abinci, yana shan ruwa, baya jin kunyar kowa ya gan shi. So zuciyar ta riga ta rine, ba ta jin shakka kowa, ba ta kaza. Haka masu laifi na cikin musulmai, za ku ga farkon lamari mutum yana ɗan ɓuya, baya so a gan shi, baya so a gano ba, har idan abun ya ci shi, ya ci, ya ci, sai ku ga ya kai wani mataki da zai ce ba wani ɗa, ba na jin kunyar kowa, a da wani fa ya ce to me, wanda kuma a farkon lamari da ba zai iya haka ba. Ina fata an gane. Kaga wannan shine kusan abin da Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana game da ainihin kafirai, cewa an yi rufi a wannan zukatan nasu, ba za ta karɓi gaskiya ba. Haka kunnen su ma ba zai ji gaskiya da niyyar ya aiki da ita ba. Haka idon su ba zai ga gaskiya da niyyar ya ɗauka ya aiki da ita ba. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa hakika an tanadar musu azaba mai raɗaɗi. Azaba mai raɗaɗi na ita ce wuta da Allah ya tanada. Tuni Allah subhanahu wataala ya halicci wuta, ya tanade ta ga masu sabo. Abin da ya rage musu kaɗai su mutu su shige ta. Idan mutum ya zama aikinsa ya mamaye, kafircinsa ya kai, a rubuta masa dawwama a cikinta. Idan ya zama kuma mutum haka haka, sai a ce zai Ta'ala ya ci gaba da cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa minan nas, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billah, akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe, ranar tashin alkiyama, wa ma hum bimu'minin, amma fa ƙarya suke yi, ba su yi imani na ƙwarai ba. Wannan aya daga nan ne aka fara bayani akan abin da ya shafi munafukai. Shi munafiki, kamar yadda na faɗa mana, shine wanda yake ya ɓoye kafirci, ya bayyanar da ainihin imani. Ina fata gane, a cikin zuciyarsa kafirci, amma abin da ya bayyanar da mu'amala da mutane kuma musulunci ya bayyana. Hakan ya faru daidai lokacin da aka gwabza yaƙi na Badar, suka ga wahalar da aka sha da wanda bai imani ba, irin yanayi da ya shiga da sauransu, sai suke ganin cewa anya kuwa in mutum ya zauna ba za a samu matsala ba, bari mu tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka samu irin su shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo ya musulunta. Hadafinsa shine wannan kalmar da za su faɗa ba za a yaƙe su ba, suna tattare da musulmai, ba za a yaƙe su ba. Amma kuma a lokaci guda ana tashi duk wata makida da wani abu da za a haɗa na cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne jagorori, su ne shugabanni. Saboda su sa akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw kama qala. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi kalmar shahada, sun shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, su shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah. Kenan mutum yana faɗan wannan kalma, shi kenan ba za a yaƙe shi ba, ba za a masa kaza ba, duk wani abu da yake hukuku na musulmi za a ɗauka a bashi. Ina fata an gane. To su ma shi yasa sai suka yi imani da baki, amma kuma a zuciyarsu kafirci. Wannan shine nau'in da malamai suke cewa annifaqul i'tiqadi. Duk wanda ya mutu yana yi ba zai shiga aljanna ba. Su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna cikin taɓan wuta, ba za su taɓa shiga su shiga wuta, su shiga ainihin aljanna, saboda suna da nau'i na nifaqul i'tiqadi. Ɗayan shine nifaqul amal, wanda munafunci ne ke shiga cikin aikin mutum. Wannan laifi ne, sako ne, ya danganta ga yadda mutum ya tara shi, ko ya kai shi wuta ko makamancin haka. Su ne waɗanda ake cewa idan mutum zai yi magana ya ƙarya, idan an amince masa ya ha'inci, idan an yi rigima da shi ya ƙi haƙura, ya ƙi tsayawa a yi sulhu, a samu daidaiton juna, a samu kaza da sauransu. Wannan shine nau'in da ake cewa nifaqul amali. Ina fata an gane, nifaqul amali munafunci ne wanda yake a cikin aikin mai yin sa. Yin sa na iya jawo masa shiga wuta ko makamancin haka. Amma wancan nifaqul i'tiqadi, duk wanda yake yin sa to lalle ba zai shiga, ba zai samu ainihin shiga gidan aljanna ba, Allah ya kiyaye. Su ne waɗanda suka wahalar da musulunci, musulunci ya sha wahala da su, irin yadda suke kawo abubuwa kala-kala, suke kawo kaza kaza da sauransu. Musulunci ya sha wahala mutuƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya haƙura da su. Sahabbai suna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama a kore su mana. Yace to muna tare da su, ana sallah tare, ana komai tare, ana kaza, yanzu kuna so mu kore su a rinka cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana koran abokansa, yana koran sahabbansa, haka kuke so ta kasance? Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu ku yi haƙuri, haka dole haka za mu zauna da su. Ma dama sun riga sun furta wannan kalma, haka Imani na ƙwarai ba. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin wata sura ko cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim, idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Idan sun zo sukan ce maka mun yi imani, mun ba da gaskiya, mun shaida kai manzon Allah ne, har su rinka gaida kai da irin abin da sahabban kama ba sa gaida kai, suna matsowa kusa da kai, suna kaza, suna waye da sauransu. Allah ya ce Allah ya san cewa ƙarya suke, Allah ya san cewa abin da suke faɗa ba gaske ba ne, ƙarya suke yi. Allah kuma zai musu sakamakon abin da suka aikata, za su gamu da irin sakamakon abin da suka aikata a lokacin da suka ainihin mutu. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ci gaba da gaya mana siffar su, yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu. Hakika su suna raya cewa suna yaudarar Allah, suna yaudarar waɗanda suka yi imani, amma fa sai dai wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke yaudara ba, kansu suke yaudara, sai dai su ba za su iya fahimtar hakan ba. Domin me? Natijar da hukuncin da sakamakon kanwa zai koma, zai koma zuwa kansu ne. Saboda haka ashe za a ko rai da suke suna yaudara Allah da masu imani ba hakan ba ne, yaudarar su za ta koma a karan kansu ne, saboda hukuncin zai koma gare su ne. Ina fata an gane. Saboda ko da sun sani ko ba su sani ba, yaudarar za ta koma zuwa gare su ne. Ba ruwan muminai, ba ruwan Allah da manzansa game da ainihin abin da suke gabatarwa. Kadai muminai idan sun gani za su ji ba daɗi, za su ji cewa bai isa kaza, bai isa ba su imani ba, bai isa ba. Wannan kadai shine abin da za su ji a abin da suka gani tattare da. Amma idan Ubangiji subhanahu wataala ya kirawo su ranar tashin alkiyama, ya karanta musu cewa abin da kuka faɗa ƙarya kuke, ba daidai kuke ba, wannan kalmar a duniya ta yi sabin naku, kun kuɓuta, ba a yaƙe ku ba, ba a ci muku mutunci ba, ba a yi kaza ba, to yau kuma za ku gamu da tonan asiri, za ku gamu da cin mutunci na ranar tashin alkiyama, za ku gamu da tonan siriri. Kun ga a daidai wannan lokacin sakamakon wa gaggawa ya koma gare su ya koma. Allah ya kiyaye. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da gaya mana cewa fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya. Fa zadahumullahu marada, sai Ubangiji subhanahu wataala ya dada musu rashin lafiyar akan wacce suke da ita. Walahum azabun alimun bima kanu yaksibun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su saboda abin da suke karyatawa na ayoyin Allah subhanahu wataala. Kun ji yadda wannan ayar take karfafan hadisin da na kawo muku na cikin Bukhari, cewa a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Ta wace hanya ake samun wannan rashin lafiya? Shine ta hanyar laifi. Laifi abin da yake sa zuciya ta rashin lafiya, sabo. Abin da yake sa zuciya ta zama ta garau ta koma ta ƙwarai, biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Bari in gaya muku wani abu da malamai suke faɗa, cewa shi ɗan adam abubuwa guda biyu ne suka tattaru suka yi shi. Abu na farko akwai gangan jikinsa, ina fata an gane. Abu na biyu akwai ruhinsa. Ita gangan jiki ta mutum an halicce ta ne da abin da za a iya taɓawa, ba haka ba ne? An halicce mu daga me? Daga ainihin ƙasa, sannan daga ɗigon mani, daga ruwa, daga kaza, daga shi aka halicce mu. Kaga za a iya ganinsa, za a iya taɓa shi, za a iya kaza da sauran. Suka ce sai ya zama nutsuwa da jin daɗi na jikinka shi ma yana kasancewa ne da abubuwan da za a iya ganin su. Ina fatan kun gane karatu. Abubuwan da za a iya ganin su, yanayin ka ci abinci mai kyau, fatar ka ta kyau, ka sha ruwa, jikinka ya yi kaza, ka sa kaya mai kyau a ga kayi kyau, ka shiga mota, ka sai zama duk gaba ɗaya ni'imarsa da jin daɗinsa shi ma yana kasancewa ne an tsariki shay'un malmus, abin da za a iya taɓawa. Amma ruhi fa, kamar yadda muka karanta cikin hadisi a huɗu ba, cewa idan mutum ya yi wannan kwana 120 sai a turo masa da mala'ika Sai ya busa masa rai. Shi kuma rai busa ce ta mala'ika. Ba wanda ya san hakikanin yaran yake, ba wanda ya san ina yake, ba wanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce suna tambayar ka game da rai, wa yas'alunaka anir ruh, ka faɗa musu cewa rai yana hannun Allah, shi kadai ya san hakikaninsa. To sai ya zama duk abin da rai zai ji daɗi ya nutsu da shi, shi ma wani abu ne wanda yake ya daga gurin Allah subhanahu wataala yake. Ina fatan kun gane, kuma ba a ganin sa sai dai a ga ma'anarsa. Ina takawa take? Ba a ganin takawa. Imani ba a ganin sa, sai dai a zahiri a ma'ana za ka ga cewa gashi nan yadda yake. Ina fatan kun gane karatu. Saboda haka kenan duk abincin da ruhinka yake buƙata abu ne wanda yake ibada. Gangan jikinka tana son nama, tana son shinkafa, tana shi kuma ruhi yana son ibada, yana son karatun Qur'ani, yana son sallah, yana son zikiri, yana son kaza. Wannan shine abin da zai gina shi, shine abin da zai zama ya samu, sai ka zama mutum. Ina fata an gane. Kenan zuciya mutukar ta nisanta daga ambatan Allah, ta nisanta da majalisi na karatu na ilimi, to dole akwai rashin lafiya a cikinta. Ba za ta taɓa samun waraka daga wannan rashin lafiyar ba sai ta koma cikin sistem na ibada, sai ta koma cikin tsari na musulunci da doka da ibada da bin Allah subhanahu wataala, sannan za ta samu waraka daga wannan rashin lafiya. Kamar yadda duk wanda yake cin abu mai kyau shi ma zai samu rashin lafiya a cikin jikinsa, to haka abun yake. Kar ka daɗa, kar ka rage. Ya Ubangiji ya gaya mana a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, da suka zaɓa wa kansu zama a cikin wannan rashin lafiyar, sai Ubangiji ya daɗa musu. Dama sunna ta Allah subhanahu wataala shine Allah yana taimakawa mutum akan abin da ya zaɓa wa kansa. Man ta'allaka bi shay'in wukila ilayhi. Duk wanda ya ta'allaka kansa da wani abu sai a bar shi da abu. Kaza ne zai mun magani, sai a barka da shi. Yayi maganin bai maganin ba, da shi aka barka. Sai ka kira boka sai buƙatar ka ta biya. Sai ka kira wani ba Allah ba sai buƙatar ka ta biya, saboda da shi ka ta'allaka kanka, sai Allah ya barka da shi. Da Allah ka koma nan ma sai Ubangiji ya taimaka maka, saboda aya ta gaya mana wa hadainahu najdai. Kowane ɗan adam mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu. An nuna masa hanyar daidai, an nuna masa hanyar ɓata. Duk wacce ka zaɓa sai a taimaka maka a kai. Saboda kada a je ranar tashin alkiyama a zo hisabi sai ka ce wallahi ni da an banni ma wutar zan shiga. Ina ma dai guda biyun aka nuna mu ni da ba zan yi aiki. To dan a yanke maka baki, a yanke wa mutum hanzari, sai aka bar shi ya zaɓi wanda yake so. In ya je sai a masa hukunci da irin abin da ya aikata wa kansa. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce walakum azabun alim. Har yau azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Bima kanu yakzibu ko kuma bima kanu yukazzibu, duk ya zo a cikin kira. Kace bima kanu yakzibun, da abin da suka kasance suna ƙaryatawa na manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma bima kanu yukazzibu, da abin da suka kasance suna ƙaryatawa na manzannin da suka gabata. Don ai ba su ba da gaskiya da manzannin da aka tura musu ba ma. Haka kuma a lokaci guda ba su ba da gaskiya da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kawai sun shiga musuluncin ne don su cutar da shi ba don su yarda ba. Na fata an gane, ba su yarda da cewa manzo Allah sallallahu sun karanta a cikin littafin duk siffa ta annabi sallallahu alaihi wasallama da duk abin da ya kamata ya kasance sun karanta. Abin da suke inkari shine ba su yarda a ce shi ba ne. Me yasa ba a saukar ga wani mutum min alƙaryatayn azim ba? A ce wani babban mutum aka saukawa sai a ce wannan yaron sun za a turo mana maraya bai da gata bai da kaza, ba mu yarda da shi ba. Kyau a ce wanda aka turo ya fi shi daraja da kima da kaza, da yanzu da ya faɗa sai mu da ya faɗa samina wa ta'ala. Na fata an gane, Allah ya faɗa mana cewa ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahu. Sun san annabi sallallahu alaihi wasallama da siffarsa da komai nasa kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Wani a cikinsu ya ce wallahi mun san annabi sama da yadda muka san ‘ya'yanmu.
Haka wani ya faɗa a cikin kafirai lokacin da aka saukar da wannan aya. Aka ce, me yasa ka ce haka? Ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika duk siffofin da muka samu a cikin littattafan, ba wata siffa da ya rage wacce bai siffanta da ita ba. Ya ce amma ɗana ban sani ba, ɗana ne ko a'a matata ta ha'ince ni. Ya ce wannan ban da tabbata kai. Ya ce amma manzancin manzo Allah ba na kokonto a kai. Kawai adawa ce ba zan yi imani da shi ba saboda shi ne. Ina fata an gane, ba wai risala ce ban sani ba, ba kuma abin ne ban da ilimi a kai ba, shi din nake jayayya da shi, ba shi ba wani a kawo wani da za mu yadda. Kuma kaga ba za su yadda ba, ai ƙarya suke, ƙarya suke su ce a sauko da kaza su yadda, a yi kaza su yadda, ko da wani aka turo ma ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama ba za su ba da gaskiya da shi ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya tanadar musu azaba mai raɗaɗi, Allah ya kiyaye mu. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard, yayin da aka ce da su kada ku rinka yaɗa barna a ban ƙasa, qalu innama nahnu muslihun, sai su ce hakika mu gyara miki, maslaha miki, abubuwa muke fitowa da su. Ala innahum humul mufsidun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce hakika su mabarnata ne, walakin la yash'urun, sai dai su ba su san hakan ba. Ga yadda Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara gaya mana siffar cewa idan an ce da su la tufsidu fil ard, ai har kullum haka al'adar mai kawo barna yake. Kana cewa da shi ka kawo barna, ka rikita al'umma, ka sai ce ai gata nake masa, ai gyara nake kawowa, ai kaza kaza, ai ba haka malam gaba gadi ya fara ba. Ya ce ai gyara yake kawowa, kaza yake kawowa, yana taimaka al'umma, yana haka haka da sauransu. Ina fata an gane karatu. Yana taimaka musu, yana kaza, wanda kuma ba haka ba yake. Inna ma nahnu muslihun, sai su ce hakika mu gyara muke kawowa, muna maslaha, muna kaza, wanda kuma ba haka yake ba. Haka al'ada take ta ainihin munafukai. Za su rinka lallan kwasa magana, za su rinka jujjuya abubuwa na daidai, za su rinka kawo shubuhat. Kun san duk wanda yake so ya rikitar da al'umma, farkon abin da ake fara cin mutane da yaƙi da shi shine shubuha. Ana kawo abin da yake na shubuha sai a jirkita maka abin. Duk wanda bai karatu ba sai ga ya rasa yadda zai, sai ya fita gudu. Ƙarshe sai an yi nisa an tafi, sai ya ga ya dawo ya fahimci ashe abin ba haka yake ba. Na fata an gane, lokacin da aka fara Boko Haram a garin nan, ai yawanci da yawa daga cikin mutane murna suka rinka yi da abu, saboda suna ga yanzu ana yaƙar jami'an tsaro, ana kashe su, ana kaza, dama ba sa adalci, ba sa aiki da shari'a, ba sa kaza. Haka muka rinka zuba ido. Mun samu labari duk abin ya faru haka. Amma kuma daga baya ba sai aka zo aka fara yaƙar jami'an kallo. Ina fata an gane ne mana an gama da jami'an tsaro da sauransu. To da haka to haka har kullum duk wanda yake so ya rikita al'umma sai ya fara kawo shubuha, wacce wannan shubuhar za ta rikita ka, za ta yi kaza, a ce to kai ba ka san jihadi ba, a cikin Qur'ani akwai jihadi ba, ba akwai kaza ba, sai a rikita mutum. Ƙarshe sai an je an dawo kuma sai ya ga wani Allah Ubangiji subhanahu wataala ya fito da abun, sai mutane su fahimta. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce su masu barna ne a ban ƙasa. Alfasad, malamai sun tattauna akan menene fasad. Wasu daga cikin malamai suke ganin abin da ake nufi da alfasad shine alkufuru, kafirci. Ina fata an gane. Saboda shi kafiri ya ɓoye daidai, ya fito da rashin daidai. Saboda haka wannan shine babban fasadin da in mutum ya yaɗa shi a ban ƙasa ya kawo barna a ban ƙasa. Wasu kuma suka ce a'a, duk abin da yake saban Allah sunansa fasadi a ban ƙasa. Da ɗan fashi, da wanda zai yi safarar kayan maye yana jirkita da mutane ƙwaƙwalwa, da wanda zai rinka yin algus yana cutar mutane, da wanda zai rinka kawo abubuwa kan wannan shine fasadi a ban ƙasa. Ina fata an gane. To idan wannan ne fasadi, ba auna shi da rayuwar mu gani, mu ga yadda abubuwan suke. Kun ga ya shiga ko ina ke. Gaba ɗaya gaba ana rayuwa ne yanzu ɓarnar sai ga anya ba za ta yi kankan kan ma da daidan ba kuwa. Duk inda ka shiga akwai fasadi a ciki. Barna ta rashin kyauta da abin yanzu ya kai har a makabarta ma ana iya samu. Ka ƙarshe dai yadda mutum in ya je zai ji tsoro ya gigice ya rasa yadda zai.
To akan iya bin gawa makabarta, a je a tono ta, a cire wani abu daga jikinta. Wani bawan Allah yana cewa da ni kwanaki, kwanan nan ba a yi sati 2 ba, an yi sanitation da ya wuce dai ko wancan, an gyaran kwata haka, aka rinka ɗebo al'auran mutane a ciki, an yanke an jefa a cikin yasan kwata, aka rinka ɗebo al'auran mutane. Kuma wani matsafin ne za a gaya masa ga yadda za a yi, ga kaza, ga kuma yadda ake so ka ajiye yadda ba za a gani ba, sai ya je ya ajiye da sauransu. Ka irin wannan in kai ko ina kuma ka shiga haka haka da sauransu. In ka da ɓangaren mu'amala, komai wannan fasadin ya shiga. Duk abin da kai mu'amala da mutum sai ka ga wani abu da ba shi kenan ba, sai ka ga bai kamata a ce yi min haka ba, bai isa yi ba, bai isa kaza da sauransu. Wani lokacin har a cikin gida sai ka ga yana faruwa. Miji ya cuci mace, mace ta cuci mijinta, ɗa ya cuci baba, baba ya cuci ɗansa, haka haka da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka haramun ne a rinka yaɗa barna a ban ƙasa. Musulunci gyara yake so, baya son barna. Saboda haka so aiki gaba ɗaya a matsayinmu na musulmai masu imani, mu tashi mu yaƙi barna, mu tashi mu yi rigima da duk abin da yake ba daidai ba, sai mu tabbatar da daidai. Don kun ga gashi hatta munafukai da suka zo fakewa suka yi, suka ce inna ma nahnu muslihun, daidai muke, ba barna muke ba, ba ka to mu ake so mu ce inna ma nahnu muslihuna da gaske, mu yaƙe ta, mu tashi kuma mu kore ta daga cikin mu'amalar mu gaba ɗaya, sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar mana da rahamarsa. Allah ya ce ala innahum humul mufsidun, hakika su ne mabarnata, walakin la yashkurun, sai dai su ba su san hakan ba. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan aka ce da su ku yi imani kamar yadda al'umma suka yi imani, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kalu sai su ce anu'minu kama amana sufaha, shin yanzu ma yi imani kamar irin yadda waɗancan wawayen suka yi imani? Subhanallah. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, hakika su ne wawaye, walakin la yash'urun, sai su ba za su fahimci haka ba. Allah ya samu dace. Kun ji irin kalmar da suke jifan Annabi da sahabbai sallallahu alaihi wa sallama, wai suna jifan su da cewa wawaye. Waye wawa? Wawa fa shine mutumin da bai san kansa ba, ba zai iya tasarrufi a karan kansa ya yi daidai ba. Wannan shine ake cewa mai saukin hankali, wawa kenan. Haka musulunci ya siffanta yara da mata. Ina fata an gane. Wabtal yatama hatta idza balagu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilaihim amwalahum wa la tu'tu sufaha'a amwalahum. Sai Ubangiji ya siffanta mata da ƙananan yara, ya ce kar a ba su dukiya, saboda ba za su iya tasarrufi mai kyau a ciki ba, saboda hankalinsu ba daidai yake ba, ba a saite yake ba. To amma shine su ma wai sai suka ɗauki wannan kalmar sai suke jifan muminai da ita, suke ganin cewa ai su ma wawaye ne, wauta ce ta sa suka ba da gaskiya suka shiga cikin wannan addini na musulunci. Da 'yan birni ne su, da wayayyu ne su, da ba su ba. Allah ya kiyaye. Har a yau kuma za ka samu akwai musulman da suke da irin wannan tunanin. Daga zaran ka ce za ka yi sallah kullum guda biyar, za ka karanta Alkur'ani, za ka yi kaza, sai ka ji kana kai wani har yanzu baka waye ba ne, baka waye ba ne. Ai an daina zurfafa a cikin wannan abu, sama sama ake yi, ba wani kaza ba wani har mutum ya yi tafiya ya shiga hotel a Ramadana ya ci abinci. So yana jin kunyar kai ya ce yana azumi a ce kai har yanzu baka waye ba, kana irin wannan abu. Ya shiga hotel ba zai sallah ba, saboda kana ce kai har yanzu kana kai goshin ka kasa, ka sa kayan ka kayi guga, sai ka zo suna squeezing, suna lalacewa da sauransu, ka rinka daga kafa da sauransu. A fata gane. Har ana zuwa wajen bokaye sukan gaya wasu cewa idan ka cika ma kula da addini ba za ka yi kuɗi ba, talauci za ka yi. Dole sai kana yi kana daga addini kafa, sai kana yi kana kaza, sai kana kaga. Wannan ita ce tsantsar wauta. Ina fata an gane. Wannan ita ce tsantsar wauta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da magabatansu da wanda suka biyo su ainihin a baya da kyautatawa, Ba wanda ya fi su wayewa a rayuwa, domin su ne suka yi rayuwa, suka san haƙƙinsu, suka sauke haƙƙin da yake tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, sannan suka sauke hukuk da yake tsakaninsu da 'yan uwansu, suka yi rayuwa tsaf, suka koma ga Allah subhanahu wataala lafiya. Wace wayewa ce tafi wannan a shari'a? Wace wayewa ce tafi wannan a rayuwa? Amma wani ya zo ya yi rayuwar da shi bai san kansa ba, bai san wanda yake zama kusa da shi ba, bai san kaza ba, bai fi wannan ɓalɓalcewa da gidadanci da ainihin rashin wayewa. Ina fata an gane, bai fi wannan. Ku duba ku gani, wani malamin ya taɓa ba mu labari, yana faɗa mana irin rashin wayewa da gidadanci na Yahudawa. Ya ce akwai wani gidan kallo a Amerika da aka taɓa ƙirƙirarsa. Kawai wai shi aikin gidan kallon mutane ne za su hau kan guraren zama duk a jejjere a zauna a yi kaza da sauransu. Suna zaune sai mace ta fito ta shigo gurin, sai ta tsuguna ta yi ba haya, sai su kalla, sai a yi dariya, sai kowa ya tashi ya tafi. Yanzu da Allah ne bambancin wannan da dabba? Bai da bambanci da dabba. Ina fata an gane. Saboda haka har kullum duk wanda ya cire wa kansa rigar musulunci, to za a ga duk abin da zai ba zai maka kyau ba. Za a ga ƙarshen gidadanci da rashin ganewa za a ga yana cikin aikinsa. Amma a lokaci guda su ne za ka ji suna jifan musulmai da cewa ai musulmai ba wayayyu ba ne, musulmai sun cika zafi, sun cika ta'addanci, sun cika kaza, a rinka faɗan abubuwa kala kala. Akwai wata mulhida ita ma da aka taɓa muƙabala da ita, take cewa ai musulmai su ne 'yan ta'adda, suna zuwa su ce da mutane ba musulmai ba, su ce wannan kafiri, wannan kaza, wannan kaza, haka ta rinka faɗan abubuwa da molan kanata. Saboda ita tana da da'awar ba ta imani da wani addini ba. Saboda haka kawai kowa a bar shi ya rayu yadda yake so ya rayu. Da Allah wannan ba hauka ba ne? Duk wanda ya ce bai yadda akwai Allah ba, bai imani da musulunci ba, wannan ba alama ce ta cewa akwai taɓi a hankalinsa ba? Ya kamata in dai kana da hankali lafiyayye, kana da imaninka mai kyau, zai nuna maka cewa lalle akwai Allah. Alal aƙalli ka taɓa yin ciwon kai, me yasa ya aka yi kanka yake? Kuma ciwon kan ya taɓa yaye maka, waye yaye maka? Kakan ci abinci a cikin ka ya narke ya tafasa a raba shi, waye ke maka wannan? Kai kake yi? Kai bal ma san da kana cikin mahaifiya, waye fito da kai zuwa gidan duniya? Ka tambayi mahaifiyarka wani gudunmawa ta bayar. Ido kawai ta zuba ta koma ga Allah subhanahu wataala har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya kawo ka gidan duniya. Kun ga ashe waɗannan abubuwan za su nuna mana cewa lalle akwai Allah, wajibi mu bauta wa Allah. Mu kuma hankalinmu sai ya ce to tun da Allah shi ya mana wannan, shi ya halicce mu, bai kamata mu yi wani motsi ba sai wanda Allah ya umarce mu da mu. Duk abin da bai umarce mu da shi ba ya kamata mu haƙura da shi, mu ajiye shi a gefe. Ina fata an gane. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya musu cewa haƙiƙa su ne wawaye. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Sai dai su ba su san hakan ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ya sanya a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka. Wanda ne kuskure kuma daga gare ni ne da shaitan. Allah